Daga kun ga mutum ya kai shekarun da ya kamata a ce ya yi aure bai yi ba, fa'alamu annahu ghairu maskun, ku sani bai da nutsuwa wannan mutumin. In zai kwana 1000 yana ce muku shi nutsatse ne, to nassin aya nuna bai da nutsuwa. Haka in mace ne ta kai shekarun da ya kai a ce ta yi aure sai ba ta yi ba, in za ta shekara 1000 tana cewa ita natsatsiya ce dai, Allah ya ce ba ta da nutsuwa. Ya ce domin ana yin aure ne don a samu nutsuwa. To kaga wanda bai da shi, ai kaga bai da nutsuwa kenan. Ya ce litaskunu ilaiha. Sai ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya mawadda, ƙauna, wa rahama da tausayi. Waɗannan siffofin guda uku, ka duba muhimmancinsu, amma Allah ya saka su a cikin aure. Na farko as-sukun an-nafsi, nutsuwar rai da nutsuwar zuciya. Na biyu almawadda, ƙauna da kuma so. Na uku ar-rahma, tausayin juna. Kaga mata tana kuka yayin da ta ga mijinta ya shiga wani hali saboda ƙauna da tausayi. Kaga miji yana zubar da hawaye yayin da ya ga matarsa ta shiga wani hali. Duk wannan me yake nuna mana? Tausayi da ƙauna da Allah ya kimsa a cikin auratayya.